Ƙwarya ta ce, babi na 16. Tashi ta yi tana mata godiya, ko da ta fito gaba ya saka ta sai da ta shiga a daidaita sahu kana ya wucewarsa wajen aiki. Tunda ta fita daga cikin ɗakin sa yake tunanin wai a ina ya santa, don shi gani yake yi ya santa amma ya manta ina ne. Yana cikin wannan tunanin Momi ta shiga ta same shi ta ce, "Alhaji, ya na ganka a tsaye, ko har ka fito?" Kallon ta yi ya ce, "Na fito yanzu, nake son na wuce, jira na ake yi." Har zai sake magana wayarsa ta fara ƙara. Sunan da ya ga yana yawo saman sikirin ɗin wayar shi ne yasa da sauri ya yi picking yana faɗin, "Gani nan zuwa." Momi da take tsaye ya kalla ya ce, "Hajiya, ni zan wuce ofis don jira na ake yi." Yana faɗin haka ya kama hanyar fita. Ta ce, "Alhaji, ko breakfast baka tsaya ka yi ba?" Ya ce, "Ba komai, idan na je can zan yi." Sai da ta mishi rakiya har wajen motarsa, direba ya ja mota ta dawo ta wuce part ɗinta. Daidai ƙofar gida mai adaidaita ya tsaya ta fita, knocking ta yi, mai gadi ya zo ya buɗe mata ta shiga ciki. A hankali take tafiya har ta kawo falo, ko yanzu ta yi sa'a ba kowa, don haka da sauri ta yi hanyar part ɗinta. Sai da ta shiga ta dafa ƙirji tana fitar da numfashi ɗaya bayan ɗaya. Bedroom ɗinta ta ƙarasa ta kai kayan ta aje waje ɗaya, kana ta kwanta ta fara tunanin yadda za a yi ta je ɗakin Daddy. Can ta yi wani tunani, don haka da hanzari ta tashi ta sauko ƙasa. Kicin ta je ta ɗora sanwar rana, sai da ta kammala ta kai dining ta jera, kana ta fara tsaftace gidan gabaki ɗaya.
Turarukan da aka bata ta je ta ɗauko ta haɗa su da masu ƙamshi ta fara turare gidan da su, har part ɗin Daddy sai da ta je ta turare shi da turare, kana ta ko'ina na gidan, don har wajen part ɗin Momi sai da ta yi ƙarfin halin kaiwa can. Cikin lokaci ƙanƙani gidan ya ɗauke da ƙamshi mai haɗe da turaren iska na kayan sihiri. Har ta gama ba wanda ya fito, ai kuwa da ta ga haka da sauri ta je ta ɗauko man zaitun da man habba ta yi ɗakin Daddy. Wajen mirror ta ƙarasa, duk man da ta gani sama sai da ta zuba man habba da man zaitun a cikinsa. Sai da ta kammala ta fito tana tafiya kamar wata ɓarauniya. Tana fitowa ta fara faɗin alhamdulillah, don ita kanta yau ta san ta yi namijin ƙoƙari duk da ba ma wata lafiya ce da ita ba. Har za ta shiga part ɗinta Momi ta fito, kallon sama da ƙasa ta jefa mata kana ta ce, "Ki je part ɗin baƙi ki gyara shi don yau Maram za ta zo ita da yaranta." Ai kuwa ta ji daɗin faɗin wadda za ta zo sai da gabanta ya faɗin don ta san ko wace ce Anti Maram, don ta fi Anti Nabila fitina. Tsawar da Momi ta yi mata ne ya sa ta dawo cikin hankalinta. A hankali ta fara takowa har ta kai part ɗin baƙi, sosai ta gyara shi, sai da ta gama shi ma ta sanya mishi turare, kana ta kulle shi sannan ta fito. Part ɗinta ta koma sai da ta yi wanka ta yi sallah kana ta kwanta. Bata jima ba bacci yayi awon gaba da ita don yau iya gajiya ta gaji. Tana cikin bacci ta ji hayaniya sama-sama, idan ta ta buɗe don ta san Anti Maram ce ta iso. Tashi ta yi ta ga har 4 ta yi, don haka ta yi sallah. Ta jima zaune kan sallaya kafin ta tashi, ko fitowa ba ta yi ba, don ta san ba abin da fitowarta za ta tsinana mata sai zagi. Don haka ta yi zamanta tana karatun Hisnul Muslim. Sai dab da magariba ta sauko, ko shi alamun dawowar Daddy ta ji, don haka da sauri ta fito ta karasa kicin. Lemun abarba ta haɗa masa mai sanyi, kana ta ɗauko wannan ƙullin maganin da aka bata ta zuba. Ɗauka ta yi don ta kai masa, tana fitowa ta haɗu da Kulsum. Da gudu Kulsum ta zo gare ta tana faɗin, "Anti, kin san momin Sa'afra ta zo kuwa?" Fatima ta ce, "A'a, yaushe ta zo?" Kulsum ta ce, "Ko da na dawo school sun zo." Sai Fatima ta ce, "To bari na je na gaishe ta, amma ga lemu ki je ki kai ma Daddy, kuma kar ki fito sai ya shanye, sai ki zo na baki naki kunun aya da na haɗa miki." Ai kuwa da murna ta karɓa tana faɗin, "Yauwa anti, bari na je na kai masa yanzu na dawo." Fatima ta ce, "Yauwa autar momi." Kulsum na fita ita ko Fatima ta koma kicin don ta haɗa ma Kulsum kunun ayar. Har Daddy ya ɗauko wayar sai ya kira doctor, amma ba wanda ya tashi a cikin su Momi. Daddy bai jima da kiran dakta ba ya ƙaraso, sai da ya koma part ɗinta ya ce, ko da ta shiga ɗakin Daddy yana zaune saman kujera yana hutawa don yau a gajiye ya dawo, da murnar ta ta ƙarasa gare shi tana faɗin, "Daddy, sannu da zuwa, ga lemu na kawo maka ka sha." Dariya yayi mai ɗan sauti kana ya ce, "Yau autar momi ke tarbana." Ta ce, "Aiko Daddy, don yau momi ta anti dai aikin ta take, shine na ce bari na zo wajen Daddy na." Ta ƙarasa zancenta tana mai zuba masa lemu ta miƙa masa ya karɓa ya sha. Tun da ya fara sha ya fara jin wani sanyin daɗi na ziyartar zuciyarsa, don haka ya sha da ya dawo kana ya aje ya ce, "Amma Kulsum, kin taimaka wa daddynki, don haka ki je ga chocolate can ki ɗauka ke kaɗai." Ai kuwa tun bai kai ƙarshen zancen shi ba ta antaya da gudu ta je ta ɗauko. Jug ɗin da ke gaban Daddy ta ɗauka tana faɗin, "Daddy, na gode."
Na je na ci abuna ba da Ummi ba, ba da Afra ba. Shi dai Daddy kallonta yake yana murmushi har ta fice. Kicin ta koma wajen Fatima da murnarta, Daddy ya bata chocolate. Ko kunun ayar bata tsaya karɓa ba, ta aje jug ɗin hannunta ta fice da gudu. Ita dai Fatima da kallo ta bita, jug ɗin da ta aje ta ɗauka ta buɗe, kaɗan ne ya rage. Aikuwa wani daɗi ne ta ji, lokaci ɗaya ta fara faɗin alhamdulillah. Tana gama haɗa kunun ayar ta, ta ɗibi wanda za ta sha, sauran ta sa a fridge. Part ɗinta ta koma ta je ta yi wanka ta shirya ta ɗauko Hisnul Muslim ta fara karantawa kafin a tada sallah. Daddy ko tun da Kulsum ta fice tashi yayi ya je toilet domin ya yi wanka. Har ya fara wanka ya ji zuciyarsa ta fara tashi, ƙoƙarin amai ya fara. Aiko ba ɓata lokaci ya fara amai, sai da ya yi amai sosai kana ya ɗago kansa domin ya sa karma kansa ruwa. Aiko wani bala'in abu ne ya ga shi ne ya amayar, abin ya bashi mamaki don shi bai san ya ci komi ba tun safe, sai yanzu da Kulsum ta kawo masa lemu ya sha. Ruwa ya zuba ma wajen kana ya fara wanka don jikinsa duk ya yi masa ba daɗi. Ko da ya fito wanka, man shafawarsa da ke saman miro ya ɗauka wanda ta haɗe su da man habba, ya ɗauko ya shafa jikinsa da su kana ya kwanta saboda gabaki ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Bai jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke shi. Mami ko tana can ɗakin baƙi ita da yaranta suna fira don yau babbar ɗiyarta ta zo gida wadda ke aure Abuja, wato Maryam Maram. Tana da yara biyu, Affan da Afar. Yau suka kawo musu ziyara don sun jima ba su zo ba. Fatima ko sai da aka tada sallah tashi ta yi ta yi sallah, bayan ta kammala ta jima tana azakar kana ta tashi. Zama kaɗai cin ta ji ya ishe ta, don haka ta taso ta sauka ƙasa. Ko da ta sauka ba kowa, har za ta zauna wani tunani ya faɗo mata. Part ɗin Daddy ta kama hanya domin ta je, duk a tsorace take, amma ta dake ta kama hanyar ta tafi. A hankali take tura ƙofar shiga, ko da ta ƙarasa falo baya nan, don haka ta ƙarasa bedroom ɗinsa. Kwance ta same shi ya yi nisa cikin bacci, a hankali ta ƙaraso ta kawo wajen da yake kwance. Kallonsa ta yi da kyau, cikin ranta ta ce, lallai Daddy ko sallah bai yi ba. Don haka a hankali ta zauna saman gadon da yake kwance, tunanin yadda za ta tada shi ta fara yi domin ya tashi ya yi sallah. Hannunta ta ɗora saman ƙirjin shi ta shafa, a hankali ya fara ware idonsa. Ita ko tana ganin haka duk a tsorace take ta fara sakar masa wani ƙayataccen murmushi. Ido ya kife ta da su, tunani ya fara yi ina ya santa, aiko lokaci ɗaya ya tashi zaune. Kallonta yake yi kamar bai taɓa ganin ta ba. Ita ko duk tsoro ya rufe ta, don haka ta yunƙura domin ta tashi. Cikin hanzari ya jawo ta jikinsa yana cewa, Zainab, ina kika je na daina ganin ki? Me na miki kike guduna? Wallahi da gaske son ki nake yi, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ajiyar zuciya ta sanya mai sauti kana ta fara wa Allah kirari kana ta ce, Daddy, yanzu ka tashi ka yi sallah, daga baya ma yi magana. Tana mai tashi ta bar part ɗinsa, da ido ya bi ta har ta ɓace maganinsa kana ya tashi domin ya yi sallah. Alwala yayi ya fice zuwa masallaci. Ita ko tana ƙarasawa part ɗinta ta faɗa saman gado ta fara kuka, don ita bata san kukan me za ta yi ba, amma ta yi godiya ga Allah sosai da ya fara karkato mata da hankalin mijinta gare ta. Kuma ta dauɗan marar yaƙi da duk wani wanda ke son raba ta da mijinta, kuma za ta yi masa biyayya kamar yadda ta san za ta wa wanda take so idan ta aure shi. Don haka duk wata kunya da tsoro za ta aje su waje ɗaya ta yi wa mijinta biyayya kamar yadda ya kamata. Don haka tashi ta yi ta je ta yi wanka ta yi sallar isha'i. Bayan ta kammala tashi ta yi ta je wajen miro ta fara shafa jikinta da mayuka masu kamshi. Bata tsaya wata kwalliya ba. Gawun ta atamfa ta saka ta yi mata kyau sosai, don haka ta ɗan zauna ta idar da karatun addu'o'inta sai ta sauka ƙasa. Shi ko Daddy tun da ya fita bai dawo gida ba sai da aka yi sallar isha'i kana ya dawo. Ana gama sallah ko gaisawa bai yi ba da mutane. Ya fice domin burin shi ya dawo gida ko zai ganta. Cikin sauri yake tafiya har ya kawo gida. Yana karasuwa falo tsaye yayi dan Momi ita da yaranta yanzu sun dawo nan falo suna fira. Afra da Affa ne suka zo da gudu wajen Daddy suna faɗin, oyoyo Daddyn Anty Kulsum. Hannunsa ya ware suka shiga yana mai jin daɗin ganin su. Zama yana mai ɗora Afra a cinyarsa. Maram ta taso har wajen da yake ta duba ta gaida shi. Amsawa yayi yana mai farin cikin ganin su. Ya tambayi ta gida lafiya, ta ce i duk lafiya suke. Fira suka fara ta yaushe gamu, amma rabin hankalinsa yana gan fatin shi. Har 12 saura bai samu tashi ya je wajenta ba, kuma gashi bacci yake ji. Dan yau ya kwaso gajiya a wajen aiki, don haka part ɗinsa ya wuce ya je ya yi wanka kana ya kwanta bacci cike da tunaninta.
Ita ko tunda ta ga bai zo ba har ta so ta je wajensa kuma ta fasa, don haka ta yi shirin kwanciya ta kwanta bacci. Ita ma Momi da yaranta suka tashi suka je makwancinsu, kana ita ko ta wuce part ɗin Daddy. Ba wani baccin kirki ta yi ba, don ƙarfe 2n dare ta farka ta fara nafulfuli tana kai kukanta ga Allah. Sai da aka yi sallar asuba kana ta yi sallah ta kwanta bacci. Shi ko Daddy yau ko da ya tashi ya makara, shi yasa bai samu ya je ya taso ta ba, amma yana dawowa gida bai tsaya ko ina ba sai part ɗinta. Ita kuma lokacin ta samu ta kwanta.
A hankali yake tafiya har ya kawo part nata. Kwanakin bai tsaya yi baki ɗinsa yasa ya buɗe ƙofa ya shiga. Tun da ya kama hanyar part ɗinta wani ƙamshin turare mai daɗi ya fara ziyartarsa. Uwa uba bare yanzu da ya shigo falonta. Wata sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke, zama ya yi sama ɗaya daga cikin kujerun falon, sai da ya yi ɗan saƙon kana ya tashi ya ƙarasa bedroom nata. Ko da ya ƙarasa kwance ya same ta, a hankali ya furta cewa kar dai a ce bata yi sallah ba. Na haka da sauri ya ƙaraso gare ta, zama ya yi kusa da ita, a hankali ya kai hannunsa gare ta ya fara tashin ta. Da yake baccin nata bai yi nisa sosai ba, don haka a hankali ta fara buɗe idonta ta sauke su a kan shi. Ya naga haka? Ta buɗe ido cikin muryar mai kama da rarrashi ya ce, tashi ki yi sallah, har an gama sallah bai tashi ba. A hankali ta buɗe baki ta fara magana ta ce, na yi sallah yanzu ma na kwanta. Ya ce, to shine zaki kwanta baki san ba kyau ba? Bata ce da shi komai ba, jin shirin da ta yi ne yasa ya ƙara gare ta, jikinsa ya sanya ta yana kana ya soma faɗin, mai tima na, ina kika je na daina ganin ki? Kuma kin san ba zan iya rayuwa ba ki a tare da ni ba ko? Komai bata ce masa ba in ba hawaye da ke zuba idonta ba tun da ya fara magana. Ai kuwa ga baki ɗaya ya rikice ya fara rarrashinta, irin yadda ta ga ya rikice ne yasa ta daina kukan da take yi. A hankali ta ɗago ido ta kalle sa kana ta furta cewa, Daddy, da gaske kana so na? Sai da ya ƙara matse ta a jikinsa kana ya ce, Fatima, ko ban faɗa ba, duk wanda ya kalle ni ya san akwai son ki mai tarin yawa a tare da ni. Ta ce, to Daddy, amma ina son ka nemi tsarin jikinka kuma ka ƙara dagewa wajen tsayuwar dare in har kana son mu ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali. Kuma da kake faɗin ina na je, ni ba inda na je, ina nan da dan ko na je ɗakin ka korata kake, shi yasa da na ɗan na ga yanzu ka daina so na. Bai bari ta kai ƙarshen zancen bai rufe mata baki tare da faɗin, dan Allah kada ki faɗa haka, wallahi ina son ki. San da baki ba zai iya faɗa ba, kuma ban ma san kin taɓa zuwa na kore ki ba, amma dan Allah ki yi haƙuri kuma kada ki faɗa ma yaya Sa'a, kuma insha Allah zan ƙara nema an jima ma zan je wajen kawu Goggo. Ta ce, kada ka damu Daddy, kowa ma ba zan gaya ma bare Hajiya. Irin sa ya sa cikin nata yana mata kallon da gaske, kai ta girgiza masa alamar i. Ya ce, ya aka yi na ji jikinki da zafi, ko baki da lafiya ne? Irin ta suka soma kawo ruwa, a hankali ta buɗe baki ta ce, na kwana biyu ban da lafiya, don ko aiki da ƙyar nake yin. A razana ya furta, aiki? To waye sa ki aiki ne? To bari ki je, ban yadda ki sake ɗaukar ko da wani tsinke ba da sunan aiki. Ni bari ma na kira dakta ya duba min ke, don ina son na je gida ko Goggo. Tashi yayi domin ya ce part ɗinsa ya ɗauko wayarsa, har zai fita ta kira shi ta ce, Daddy, ina zuwa. Tasowa yayi yana jiranta, wata kwalbar zuma ce ta ɗauko ta buɗe ta zuba a cokali ta fara bashi yana sha, sai da ta bashi kusan cokali 5 kana ta aje. Kallon ta ya ce, bata isan ba, a ƙara min. Ta ce, a'a, sai an jima zan ƙara ma Daddy. Ya ce, to abu biyu zaki bani an jima ko? Ta ce, me ɗaya? Ido ɗaya ya kanne mata, kuka ta so mayi tana faɗin, Allah ban yadda ba Daddy. Dariya ya sanya yana mai buɗe ƙofa ya fita. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Babi na 17. Har Daddy ya ɗauko wayarsa ya kira dakta, amma ba wanda ya tashi a cikin su Momi. Daddy bai jima da kiran dakta ba ya ƙaraso. Sai da ya koma part ɗinta ya ce ta gyara, ga dakta ya zo. Kuka ta sanya masa tana faɗin, Daddy, ni fa na warke. Ko ta kanta bai bi ba, ya je ya kira dakta suka ƙaraso part ɗinta. Da ƙyar ta bari dakta ya duba ta da kuka da komai, sai da ya yi rarrashin ta kana ta yi shiru. Bayan dakta ya gama duba ta yi ɗan gwaje-gwajen da zai yi mata, yama Daddy an jima zai kawo sakamako. Godiya Daddy ya yi masa kana ya raka shi har wajen motarsa, sai da ya ɗaga sannan Daddy ya koma cikin gida. Kwance ya same ta ta kifa kai da gado tana kuka. Da sauri ya ƙaraso gare ta yana faɗin, don Allah Fatina ki yi haƙuri. Don lafiyar ki ta fiye min komai a wajena.
Kamar bata san yana yi ba, ta share shi ta ci gaba da kukanta. Rasa me zai yi yayi, dan a duniya ba abin da ya tsana duk bai wuce ya ji kukanta ba. Ganin yadda ya koma kalar tausayi ya sa ta rage sautin kukanta, ta kalle shi kana ta ce, "To za ka kai ni gida an jima, daga can na je na gaida Gwaggo." Sai da ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "I, zan kai ki, amma sai na dawo wajen aiki zuwa yamma sai mu je." Da hanzari ta tashi daga kwancen da take, ta faɗa jikinsa ta fara murna. Jikinsa ya ƙara sanyi ta sosai kana ta ce, "Yauwa Daddy na, na gode, Allah ya bar min kai," tana faɗa tana shafar gemun fuskarsa. Fuskar ta ya ɗago suka haɗa ido kana ya ce, "Amin Fatina." Har za ta yi magana ya haɗa bakinsa da nata ya fara kissing ɗinta kamar zai cinye ta, ita kuma bata yi ƙoƙarin hana shi. Wayarsa ce da ta fara ruri ta dawo da su cikin hankalinsu. Ga baki ɗaya jikin Daddy ya yi sanyi, ya kasa tashi. Wayarsa ce da ta ci gaba da ruri, don haka Fatima ta tashi da ƙyar ta ɗauko. Sunan da ke yawo saman screen ɗin wayar ta da kallo, Hajiya Maidi. Haka ya fito kuru-kuru saman screen ɗin. Sunan ta maimaita har sau uku kana ta kalle shi, don har yanzu yana nan inda ta bar shi ya kasa tashi. A nutse ta ƙaraso gare shi ta ce, "My daddy." A hankali ya ɗago idanun shi wanda suka canza launi ya kalle ta yana magana cikin muryar ta mai daɗin sauraro ta fara faɗin, "Daddy, ka tashi ka yi picking call ɗin da ake maka." A hankali ya ɗago kai ya kalle ta, ido ɗaya ta kanne masa, ta fara magana cikin muryar ta mai kashe masa jiki. Ta ce, "Daddy, hala waye Hajiya Maidi?" "Oh, mommy ce kenan mako." A razane ya tashi daga kwance ciyar da yayi, kallon ta yi sai ya ce, "Ina wayar take?" Miƙo masa ta yi tana mai ƙara kwanciyar saman ƙirjin shi. Bai jima da karɓar wayar ba aka sake kira. Rasa yadda zai ɗau wayar yayi, don haka sai ya tsinci kansa da tsinke kiran ba tare da ta gani ba. Ita kuma duk abin da yake yi tana kula da shi, sai dai ta yi kamar bata gansa ba, don tunani take wace ce Hajiya Maidi. Ko da tunanin da take yi ta yi, don haka ta yi yunƙuri domin tashi daga jikinsa. Maida ta yi yana mai faɗin, "My baby ta, ina zaki je?" "Zan haɗa maka abin karyawa ne, don na san yanzu zaka je ofis." Kallon ta yi cike da mamaki kana ya ce, "Ke da baki da lafiya me zaki iya haɗawa? Bana so, ki daina. Ga su Zainab kuma ga ɗan aiki, don haka bana so, ki bari su yi." Cikin murya kamar ta yi kuka ta ce, "Daddy, don Allah ka bar ni na haɗa ma, idan ma ina kwance nake jin zazzaɓi ya taso min, amma idan ina aiki sai na ji da sauƙi." Ba dan ya so ba haka ya bar ta ta yi, amma ya ce kaɗan za ta yi. Tashi yayi ya ce bari ya je ya yi wanka. Ta ce, "To Daddy." Tana ganin ya tashi ita ma tashi ta yi ta je kicin ta fara haɗa masa breakfast. A gurguje ta haɗa masa breakfast. Part ɗinta ta koma ta yi wanka ta shirya cikin riga da skirt na atamfa. Ɗinkin ya karɓe ta sosai, sai da ta feshe jikinta da turare kana ta ƙarasa kicin ta ɗau breakfast ta wuce part ɗin Daddy. A falo ta aje masa breakfast ɗin ta ƙarasa bedroom ɗinsa. Shigarta ta yi daidai da fitowarsa daga toilet. Da sauri ta ƙarasa gare shi ta karɓi towel ɗin da ke hannunsa ta fara goge masa jikinsa da shi. A hankali take goge masa jiki har ta kammala. Mayukan da ke gaban mirror ta ɗauko ta shafe shi da su cikin wani salo da take masa wanda ya sa ga baki ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Sai da ta kammala shirinsa kana ta je hannunsa kamar raƙumi da akala har wajen da breakfast yake. Zaunar da shi ta yi ta haɗa masa tea. Ta zo har gabansa ta fara bashi yana sha. A hankali take shayar da shi har ya cika cikin shi sosai, dan ba don komai ya sha sosai ba don kada ya daina kallonta, dan ba ƙaramin kyau ta masa ba. Har za ta tashi ta maida kayan da suka bata ya jawo ta jikinsa yana faɗin, "Ke ma sai kin yi na kafin na tafi, dan na san ba abin da ke cikin nan naki." Yana faɗa yana lalubar cikin wanda ta haɗa ya ɗauko ya fara bata, ba musu ta karɓa, sai da ya ji cikinta ya ɗago kafin ya ƙyale ta. Tashi yayi ya ce shi zai tafi, jiransa ake a ofis. Addu'a ta fara yi masa sosai, don haka ya ji daɗi a ransa. Bai san lokacin da ya jawo ta jikinsa ba ya fara ba ta son ran shi. Sai da ta ga abun na Daddy zai wuce wuri, don haka ta yi hanzarin kwatar kanta. Zama ya ita ma ta zauna kusa da shi, suna cikin daidaita numfashinsu sai ga Momi ta shigo ɗakin ɗauke da sallama a bakinta. Ai wadda ta gani zaune kusa da Daddy ne yasa ta kasa karasa sallamar. Ita ko Fatima gabanta ne ya fara dukan uku uku, amma sai ta dake. A hankali ta ɗago kanta ta kalli Momi wadda ita ma ita take kallo tana mata kallon mamaki. A hankali Fatima ta buɗe baki ta ce, "Momi, ina kwana?" Sai a lokacin da ta yi magana Daddy ya ɗago kai ya kalle ta, dan shi bai ma san ta shigo ba. Kallon da ta ga Daddy ya yi mata yasa ta gane cewa ba wancan Daddyn da ta sani ba ne. Na haka ta amsa mata ba yabo ba fallasa.
Dubanta ta maida ga Daddy ta gaishe shi. Amsa mata yi yana mai miƙewa tsaye yana faɗin, "Ni yanzu zan wuce don jira na ake yi a ofis." Momi kallonsa ta yi ta ce, "Yanzu zaka fice ko breakfast baka yi ba?" Ya ce, "Kina can kina barci, ina kika san na yi break? Ai kanwar ki ta bani na yi, don haka ni zan wuce." Yana kaiwa nan yana kallon Fatima. "A dawo lafiya," ta ƙara yi masa. Momi ita ta ma kasa magana, sai can ta yi masa "A dawo lafiya", tana mai bin bayansa don ta yi masa raki. Har ya kai ƙofa ya jiyo ya kalli Fatima ya ce, "Fatina." Gabanta ne ya sake dukan uku uku. Momi da ke tsaye ta kalla, aiko kallon da take watsa mata ya sa cikin ta murɗawa. Ya ce, "Taso mu je ki min rakiya." Ba musu ta zo suka tafi har wajen motarsa. Har ya shiga mota direba ya kunna za su tafi, da sauri ya ƙaraso jikin motar ta fara faɗin, "Daddy, dan Allah kafin ka je ofis ka fara zuwa wajen Goggo." Tana faɗa kamar za ta yi kuka. Sai da ya lakaci hancin ta kana ya ce, "Kada ki damu, insha Allahu daga nan can zan wuce. Fata na dai ki tanadar min gift ɗin da zaki bani kafin na dawo." Sai da ta shafa gemun fuskarsa kana ta ce, "Baka da matsala Daddy, fata na dai ka kula min da kanka." Ya ce, "Insha Allah." Direba na mai jan mota suka daga. Ga baki ɗaya ta manta da Momi na wajen tsaye, sai da suka daga ta juya domin ta tafi suka haɗa ido da Momi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Ƙawarya ta ce, babi na 18. Wani kallo Momi ke binta da shi. Ga baki ɗaya tsoro ya baibaye ta, amma sai ta tuna maganar da matar malaminsa ta faɗa mata. Don haka ta dake zuciyarta ta fara tafiya domin ta koma fat ɗinta. Har za ta wuce, Momi ta yi sauri cin gabanta. Kallon ƙasa da sama ta yi mata kana ta ce, "Ni zaki ma rashin kunya ki ce zaki raka mijina ko? To bari ki ji, ba a yi wata ɗiya mace wadda za ta raka mijina ta zauna lafiya ba. Don haka sai na ga wanda ya ɗaure miki kafa da har zaki ɗau shegiyar kafar ki ki je fat ɗin mijina har da haɗa masa breakfast. Ke ce tsohuwar munafuka, diyar matsiyata." Sai da ta yi mata taskana ta ƙyale ta. Ita ko Fatima ko daga kai bata yi ta kalle ta ba, bare ta sa ran za ta tanka mata. Sai da ta bari ta gama zubarta kana ta rabe ta gefenta ta wucewarta ba tare da ta kalli Momi ba. Haka da ta yi ba ƙaramin ɓata wa Momi rai yayi ba, don haka da hanzari ta bi bayanta. Ko da Fatima ta karasa falo, duk suna nan zaune suna fira, amma ta yi kamar bata ga wata halitta a wajen ba, don haka ta kama hanyar ta za ta sada ta da sashinta. Ai kuwa Nabila na ganin haka cikin ɗagawar murya ta ɗaga mata tsawa tare da faɗin, "Ki." Tafiyar ta ta ci gaba da yi kamar bata san da ita take ba. Momi da ta ga Fatima bata da alamun tsayawa, don haka ita ma ta daka mata tsawa tare da faɗin, "Marar mutuncin yarinya, hala baki ji ana miki magana ba?" Sai da Momi ta yi magana ya sa ta yi tsaye cak ba tare da ta jiyo ta kalle su ba. Duk da a tsorace take, amma ta dage sosai. Abinda ta yi ya ƙara bata masa rai sosai, don haka cikin hanzari Nabila ta zo gabanta. Hannu ta ɗaga don ta mare ta, ita ko Fatima cikin dakewar zuciya ta riƙe mata hannu. Kallon kallo suka fara yi tsakaninsu. A hankali Fatima ta buɗe baki ta ce, "Nabila, me na miki zaki mare ni?" Iya shakuwa Nabila ta shaku, don haka hannunta ta fara fisgewa domin ta kai mata mari. Sai Momi ta ɗaga mata hannu tare da cewa, "Nabila, barni da ita, kishi za ta yi da ni. To ki jira ni, don wallahi ko uwarki sai ta yi kuka bare ki." Momi na faɗin haka ta yi hanyar fat ɗinta da sauri ba tare da ta ce musu komai ba. Ita ma ta Fatima ta raba ta gefen Nabila ta koma fat ɗinta. Momi na shiga ɗakin wayarta ta ɗauko kiran namban Hajiya Shafa ta yi. Ringin ɗaya ya wuce ba a yi picking ba, sai da suka gaisa Momi ta ƙara da cewa, "Hajiya, ina ga fa kamar aikin nan ya karye." Hajiya Shafa ta ce, "A gaskiya aiki na nan." Ta ƙara da cewa, "Me kika gani da zaki ce haka?" Momi ta ce, "Komai na gani, Hajiya." Nan Momi ta shiga faɗa ma Hajiya Shafa duk abin da ta gani har ma da wanda bata gani ba. Sai da Hajiya Shafa ta numfasa kana ta ce, "Kada ki sa damuwa a ranki. Kin ga jibi sai mu koma mu gaya masa abin da ake ciki, don kin ga yau ba ranar zuwa ne ba. Sai jibi mu yi sammako sai mu je wajensa." Mummy ta ce, "To Hajiya, zan yi iya haƙuri har jibin, don wallahi ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata." Haƙuri Hajiya Shafa ta shiga bata da nuna mata wannan karon ta kwantar da hankalinta, da ita za a yi, babu mai sake ganinta kuma babu mai sake maganarta har abada.
Aiko Momi ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don haka ta saki jiki suka ci gaba da fira har daga baya suka yi sallama. Falo ta dawo ta same su zaune. Sai da ta zauna Maryam ta kalle ta kana ta ce, "Momi, haka kuke fama da yarinya ƙarama tana muku rashin mutunci kuma ba ku ɗau mataki ba?" Sai da Momi ta numfasa kana ta ce, "Maryam, yarinyar nan shegiya ce, duk abin da ka yi mata sai ta kwance shi, amma na san wannan karin ta yi ba za ta iya kwance shi ba." Maryam ta ce, "Haka yafi, dan na tsane na ganta a gidan nan. Momi, ni gani nake kamar ciki ne da ita." Momi ta yi saurin faɗin, "A'a Maryam, ba ta da komai." Ta ce, "Allah Momi, haka nake gani, amma zan sa ido akan ta kafin na bar gidan nan." Sai Momi ta ce, "To ki sa dan Allah. Dan wallahi in shine sai na ci ubanta kafin na zubar da shi." Haka dai suka ci gaba da firarsu. Zainab kan komai bata ce musu ba, duk abin da suke iyakar ta kallon su, dan yanzu ta rage jin tsanar Fatima a ranta. Ita ko tun da ta shiga ɗaki ta faɗa saman gado ta fara kuka mai tada hankalin mai saurare, kamar wadda aka laƙa ma duka. Sai da ta yi mai isar ta kana ta tashi ta je toilet ta yi alwala ta zo ta fara sallar walha. Bayan ta kammala ta jima tana addu'a kafin ta shafa ta ɗauko Hisnul Muslim ta fara karantawa har sai da aka yi sallar azahar ta yi sallah kana ta kwanta bacci. Dadi ko tun da ya fita daga gida, gidan kawu Gwaggo ya fara zuwa. Bayan sun gaisa Dadi ya faɗa masa abin da ya kawo shi. Sai da yi ma Dadi faɗa mai haɗi da nasiha kana ya haɗa masa magana mai daɗi. Ya bashi man habba ya ɗauko ya bashi ya ce ya tabbatar duk zai kwanta barci ya shafa ƙirjinsa da shi, dan yana kariya sosai, ko da an jefe ka a cikin barci da ikon Allah ba abin da zai yi tasiri a kanka. Ya ƙara da cewa kuma ya dage da azkar safe da yamma, insha Allah ba abin da zai same shi. Godiya mai yawa ya masa kana yayi mishi alkhairi, sannan ya wuce gidan Gwaggo ya gaishe ta kana ya wuce ofis ɗinsa. Bai jima da zama ofis ba, dokta ya kira sa ya ce gashi nan zuwa ya kawo masa sakamakon abin da ke damun Fatima. Dadi ya ce, "Sai dai ka same ni ofis don yanzu na fita daga gida." Dokta ya ce, "Okay, ga nan zuwa." Dadi ya ce, "Tom," yana mai aje wayar. Bai jima da yin wayar ba dakta ya karaso. Damar shiga ya bashi sannan ya shigo. Sai da suka ƙara gaisa sannan dakta ya fara yi wa Dadi bayani. Ya ce, "Da farko dai congratulation, ina taya ka murna, matarka na ɗauke da cikin wata 2 da sati 3." Dadi ba abin da yake faɗa sai alhamdulillah, lokaci ɗaya farin ciki ya mamaye fuskarsa. Dokta ya ƙara da cewa kuma a barbarinta tana shiga damuwa, saboda haka kan iya haifar da illa sosai ga abin da ke cikinta. Takardar magani ya ba Dadi ya ce sai ta rinka sha, insha Allahu za ta samu ƙarfin jiki kuma za ta daina zazzaɓin da take yi akai-akai. Godiya Dadi ya yi masa sosai kana ya yi masa alkhairi mai tarin yawa. Shi ma dakta godiya ya wa Dadi kana ya yi masa sallama ya wuce. Tunda dakta ya tafi Dadi ya so ya koma gida, amma aiki ya riƙe shi. Dan ko kiran da Hajiya Kulu ke masa bai bi ta kansa ba. Daga ƙarshe ma da ya ga ta dame shi da kira kashe wayar yayi ya ci gaba da aikinsa. Ita ce bata farka ba sai da aka yi sallar la'asar. Tashi ta yi ta yi sallah kana ta sauka ƙasa domin ta shiga kicin. Har ta ɗaura sanwa tana cikin yin blending ɗin kayan miya sai ga Nabila ta shigo ita da yayarsu Maram. Ko kallon inda suke bata yi ba, ta ci gaba da aikinta. Tunda Maram ta shigo take kafa Fatima da ido tana so ta gane gaskiyar lamarin. Ita ko bata ma kula da su ba don aikinta take yi. Tana cikin haka Nabila ta zo har wajen da take tana leƙen me take girkawa. Kallonta ta maida ga Fatima kana ta ce, "Ke, idan kin gama ki haɗa mana kunun aya dan yau shi muke son sha." Kamar bata san da halitta a wajen ba haka ta yi musu. Maram ce ta daka mata tsawa tana faɗin, "Ke, baki ji ana miki magana ba ne kin yi banza da mutane?" Sai a lokacin ta ɗago ta kalle su kana ta ce, "Ku yi haƙuri, ban ɗauka da ni kuke ba." Har Maram za ta yi magana Momi ta shigo ta ce, "Wai me kuke yi ne? Na ji kamar hayaniya." Nabila ce ta gaya mata ƙarya da gaskiyar abin da ya faru. Momi ta ce, "Ku ƙyale ta, bana son kuna haɗa baki da ɗiyar talakawar nan. Don haka ku je, idan ta gama girki dole ta kawo ku ci." Duk abin da suka ce ko kallon su bata yi ba, bare har su sa ran za ta tanka musu. Suna fita ta ci gaba da aikinta, ƙarfe 5 ta kammala sai da ta haɗa komai ta koma fat ɗinta. Wanka ta yi kana ta zo gaban miro ta fara ɗanɗasa kwalliya, ta yi kyau sosai. Bayan ta shirya ta kashe ɗauri, ba shakka ta yi kyau sosai. Turarruka masu kamshi ta ɗauko ta fece jikinta da su kana ta ije ta zauna jiran dawowarsa. Oyoyo da ta ji Kulsum na yi yasa ta san Dadi ne ya dawo. Don haka takalma masu tudu ta sanya kana ta fara saukowa ƙasa. A hankali take tafiya har ta kawo step ɗin ƙarshe, lokacin ita ma Mummy ta fito cikin shirinta don ko ita ba laifi ta yi kyau. Yana ƙarasowa falo da Mummy ya fara cin karo, sannu da zuwa ta masa kana ta karɓi jakar da ke hannunsa. Yana mai ƙarasowa cikin falo.
Su Zainab gaishe su suka fara yi, amsa cike da sakin fuska. Momi ta dube shi ta ce, "Mu karasa daga ciki sai ka dan huta." Ba musu ya ce, "To mu je." Fat ɗin Fatima ya kalla, aikuwa tsaye ya ganta tana sakar masa murmushi mai ƙara mata kyau. Alama ya yi mata da hannu ta zo. Ba musu ta fara takowa a hankali har ta ƙaraso wajen da yake. Durƙusawa ta yi ta yi masa sannu da zuwa, amsawa ya cike da fara a fuskarsa tare da faɗin, "Ya jikin naki?" Sai da ta yi ƙasa da kanta kana ta ce, "Alhamdulillah." Tashi ta yi domin ta koma fat ɗinta, kallon ta yayi ce, "Fatima, ki kawo min ruwa na sha." A hankali ta ce, "To Daddy." Wani kallo ne Momi ke aika mata wanda ba na komai ba ne sai na tsana, wanda ita ko Fatima bata san ma tana yi ba. Fatima tafiya ta yi ta ɗauko masa ruwa masu sanyi da lemon kwakwa ta kawo masa. Yana zaune a falo shi da Momi. Ajewa ta yi domin ta yi tafiyarta, amma ya ce ta zuba masa ya sha. Ba musu ta zuba masa ta bashi ya karɓa. Lura da kallon da Momi ke jifar ta da shi ne yasa ta tashi domin ta koma. Har ta kai ƙofar fita daga falo, Daddy ya ce, "Fatima, ina zaki je? Ki tsaya mu yi fira mana." Ta ce, "A Daddy, idan ka yi wanka zan dawo." Ya ce, "To yanzu zo ko zan yi." Tana fita Daddy ya kalli Momi ya ce, "Ki haɗa min ruwan wanka." Tashi ta yi ta haɗa masa, ta dawo ta ce masa ta haɗa. Tashi yayi je yayi wanka ya fito. Sai da ya kammala shirin sa sannan ya fito falo inda ya bar Momi, a nan ya zo ya same ta. Zama ya haɗa ta haɗa masa abinci ya ɗan ci ba da yawa ba. Tashi yayi yana faɗin, "Alhamdulillah." Momi ta ce, "Ba dai har ka koshi ba?" Ya ce, "Na koshi Hajiya, fita ma nake so na yi don jira na ake yi." Momi ta ce, "Haba Alhaji, yaushe ka dawo da har zaka fita?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba jimawa zan yi ba." A dawo lafiya ta yi masa, kana ya sa kai ya fice. Da fitar Safat ɗin Fatima ya ƙarasa zaune ya same ta riƙe da littafi tana karantawa. Sallama yayi yana mai ƙarasowa gab da ita. Amsawa ta yi ta mai ƙara gaida shi. Kallon ta yi ya ce, "Kin ci abinci kuwa?" Ƙasa ta yi da kanta kana ta ce, "A yanzu zan ci." Ya ce, "To zo mu je ki ci sai ki sha magani. Dan dakta ya kawo maganin ki." Raurau ta yi da ido kana ta ce, "Ni fa na warke Daddy." Jikinsa ya jawo ta sai da ya kai bakinsa daidai kunnen ta kana ya ce, "Baki son ki je ki gaida Umma da Gwaggo ko?" Kallonsa ta yi cikin muryar shagwaba kana ta ce, "Daddy, kai fa kace zaka kai ni," tana matsar hawayen shagwaba. Ya ce, "I zan kai ki, amma sai kin ci abinci kin sha magani." Da hanzari ta yunkura za ta tashi saman jikinsa sai ya riƙe ta kana ya ce, "So yake ki min barna ko?" Yana mai lalibar cikinta. Bata bi ta kan maganar da yayi ba dan burin ta yanzu ta je gida. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, sake ni na je na ci sai mu tafi." Ya ce, "Na ji, amma ki tafi a hankali." Ta ce, "To," dan ta tsere, don haka da ƙyar ya sake ta. Tashi ta yi ta je ta ɗauko abinci ta ci kana ya bata magani ta sha, sannan ya ce ta je ta canza kaya jikinta, waɗanda ke jikinta turare ne da su, kuma ta san ba kyau saka turare ga mace idan za ta fita. Don haka ta je ta canza ta ɗauko mayafinta ta fito ta same shi falo zaune yana jiranta. Sai da ya kalli shigar ya ga ta yi mai kana ce su tafi. A hankali suke taka step ɗin har suka sauka. A lokacin Mami na zaune ita da yaranta, Zainab ce kawai ba ta wajen. Mami kallon Daddy ta yi ta ce, "Au, baka je ba, na ɗauka ka tafi." Ya ce, "A yanzu zan je," yana mai takowa don ya fita. Mami kallonta ta maida ga Fatima wanda ke bin sa a baya kana ta ce, "Ke, ina za ki ne?" Daddy ya jiyo ya kalli Mami ya ce, "Tare za mu fita." Bai tsaya jin me za ta ce ba suka kara gaba. Suna kaiwa wajen da mota take, direba ya buɗe masa suka shiga kana ya je suka wuce. Momi ko har suka fita bata sani ba don sun barta da baki buɗe tana mamakin tare za su fita. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.